Wannan mutane a siyasance muna murna da jam'iyyar APC suka zo suka fada hannun mahaukata da 'yan 419 a jihar Kano.
Mai bunu a gindi, Bahaushe ya ce baya kai gudunmawar kashe gobara. Kiran da shugaban jam'iyyar APC ya yi da a kama Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso saboda ɓarin zance ya fara janyo cece kuce irin na wanzami ba shi son tarba.
Kwankwaso ya ce wai a yi ragas, me yake nufi da ragas? Ai ba a yin karo tsakanin kan jirgi da mota, alaji.
Wannan gwamnatin jihar Kano, matsawar kuka tafi a haka, 2027, billahi azim sai kun riga rana faɗuwa.
Mu dai a matsayin jam'iyya mun san gwamna abin da ya daidai ne, kuma muna tare da shi domin al'ummar jihar Kano ne suka nema wannan abu kuma aka yi musu.
Idan wani ya ƙi ka da wani, wani sai ya soka da kwana. Har yanzu cece kucen buƙata da yadda aka ci gari da wasu jagorori aka bar su da ɗan kuturin bawa cikin jam'iyyar APC ya sanya masu tallata haja kiran tsohon ɗan takarar gwamna Gawuna da ya nema wa kansa makoma.
Wajibi ne Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ka dawo tafiyar Dr. Malam Ibrahim Shekarau, domin kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wannan sabon shiri na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki tare da fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Bari mu kamo akalar shirin daga gwamnatin jihar Rivers, wadda gumu ta yi gumu zuwa ga matakin da gwamna Siminalayi Fubara ya ce wayo ma ya san naki. Ga ragowar burbushin tsohuwar biyayyar ta rage tsakaninsa da tsohon mai gidansa, tsohon gwamnan jihar kuma ministan Abuja a yanzu, Nyesom Wike, har ya kasance a yanzu an yi taware, kowa ya zara takwabin siyasa an fara fafatawa, fafatawar da ake kyautata zaton za ta yi tasiri wajen yanke wa mutanen jihar hukuncin ƙuri'a idan kakar zaɓe ta sake zagayowa. Tuni dai rahotanni suka bayyana cewa gwamna Sim Fubara ya rushe dukkanin shugabannin ƙananan hukumomin jihar 23 waɗanda suke biyayya ga Wike tun a jiya kenan, wanda a yau ya maye gurbin su da naɗaɗɗun kantomomi da suke biyayya ga jagorancin siyasarsa. Ko da dai gabanin haka bayanai sun nuna cewa sai da aka yi ba ta kashi a tsakanin mutanen Wike ɗin da kuma masu mara wa gwamna Fubara baya, har ma 'yan sanda suka tabbatar da mutuwar wasu da rikicin ya ritsa da su tare da karɓe iko da dukkanin sakatariyar ƙananan hukumomin da wannan tashin hankali ya shafa. Kamar dai yadda mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ta jihar Rivers ɗin, wato SP Grace Koko, ya tabbatarwa da manema labarai cikin wata sanarwa da ya raba musu a birnin Fatakwal. Bayan ƙura ta lafa ne kuma gwamna a wannan safiya ta Laraba ya ayyana rantsar da sabbin kantomomin ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kunnuwar wannan wuta dai ta biyo bayan hukuncin da kotu ta yi ne na tabbatar da halaccin wakilan majalisar dokokin jihar waɗanda suke biyayya ga tsagin Wike. Sannan su kuma wakilan majalisar suka ƙara wa'adin zangon mulkin waɗannan zababbun ciyamomi da watanni 6 sakamakon yadda gwamna Fubara ya gaza shirya sabon zaɓen ƙananan hukumomin, tunda dai zangon mulkin zababbun zai ƙare ne a Litinin mai zuwa. Sanin hakan ya sanya gwamna Fubara umartar dukkanin shugabannin ƙananan hukumomin da su miƙa ragamar mulkin yankunan su ga manyan jami'ai na waɗannan ƙananan hukumomi nasu, sannan su jira sabon umarni. Amma su kuma ciyamomin suka ga cewa tun da dai majalisa ta ƙara musu wa'adi, ba fa za su fice daga sakatariyar ƙananan hukumomin nasu ba, wadda dalilin hakan ne aka samu ɓarkewar rikici. Wannan labari dai na abin da ke tsaka da faruwa a jihar Rivers da kuma ma wasu jihohi irin su Kogi da Yahaya Bello ke baza capacity duk da ya bar mulki, ana iya cewa yana da alakar kai tsaye da siyasar jihar Kano, wacce siyasar Ubangida ke tasirantuwa wajen kafuwar gwamnati da kuma zargin juya akalar mulki daga gefe guda ga gwamnan da ya ce naƙi, kuma aka samu zazzafar ƙiyayya ta shigo tsakani, bayan kuma a baya an kasance abokanan tafiya na siyasa tsawon lokaci. Magana muke yi akan Gandujiya da Kwankwasiya da kuma mulkin Abba Gida Gida na wannan zango, Wanda ya kawo mu gabar da Kano aka haƙaƙe cewa ta shiga rudani da tashin hankali a dalilin ƙudurin dawo da sarkin Kano na 14 kan karagar mulki daga gwamnati, wadda dalilin haka aka samu sarki biyu a garin Kano da ba a taɓa ganin hakan ba a tarihi. Abubuwan da suka biyo bayan wannan mataki su ne ababen lura da kuma nazarta daga masu hankali, wadda rudanin da yiwuwar ɗumamar yanayin siyasar ya sake biyo bayan wasu kalamai na baya-bayan nan da jagoran Kwankwasiyya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi bayan an jefi Sarki Sanusi da gwamna tare da yi musu ihun ba ma yi kenan. Ga waɗanda ba su ji waɗannan kalamai na jagoran Kwankwasiyyar ba, bari mu tsakuro muku kaɗan daga ciki.
Wannan mutane, a siyasance muna murna da jam'iyyar APC suka zo suka fada hannun mahaukata da 'yan 419 a jihar Kano. Sun fada hannun da za su daɗa halakar da su a jihar Kano. Domin duk wani mutumin kirki a yau a jihar Kano yana tur da abubuwan da suke faruwa. A siyasance muna murna, amma a matsayinmu na 'yan kishin ƙasa na shugabanni ba ma jin daɗi. Domin irin wannan zai iya kawo fitintunu, waɗansu ma suna cewa so ake yi su shigo da fitina, shi kenan a ɗauki mataki a kan gwamnatin jihar Kano. Amma da so ku sani cewa su ma su sani dokar da take a ƙasa yanzu, ko ka san su da imanin sa gwamna yana da yana ba wai cire shi za a yi ba. Wannan shi ne doka ta ƙasa wacce da yawa ba su sani ba. Amma da mu addu'a mu musamman lokacin sallar nan shi ne duk mutumin da yake neman ya cutar da NNPP ko gwamnatin NNPP ko a ina take, muna addu'a Allah ya kiyaye ta, ya kiyaye mu gaba. A matsayinmu da irin abin da suke mana, sai mu ce watakila gara ma a sami a yi mutuwar kasko da su. In a mutuwar kasko in ya so a wanda zai fara tashi.
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, tsohon gwamnan Kano kuma jagoran Kwankwasiyya a jam'iyyar NNPP. Kalaman nasa, kamar yadda kuka ji tun a shirin mu da ya gabata, sun tunzara da yawa daga cikin jagororin jam'iyyar APC, har ma fadar shugaban ƙasa kanta ta yi martani, inda shi ma shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas ya yi kira ga hukumomin tsaro da a kama Kwankwaso saboda waɗannan kalamai da ya yi na tada zaune tsaye. To amma kuma da yawa daga cikin masu kare gwamnatin Kwankwasiyya sun yi wa shugaban jam'iyyar martani, musamman a shafukan sada zumunta na zamani. Suna faɗin har kura ce za ta ce wa kare maye, kai da kake faɗin ko da tsiya ko da tsiya tsiya, kai ne za ka ce a kama wani saboda ya ce za ku kawo tashin hankali a Kano. Ire-iren waɗannan lafuza su ne ke fita daga bakunan waɗanda ke kare gwamnatin Kwankwasiyyar. Ko ma dai mai ke ciki akwai shugabannin APC ɗin da alama Kwankwasa ya tashe su a tsaye, tunda dai a karo na gaba mun ji gabar da sakataren yaɗa labarai na APC ɗin a Kano Honorable Ahmad S. Aruwa ke cewa Kwankwason ya taro maci da gwamnatin tarayya.
Idan ka ce za ka taɓa Tinubu a Najeriya, to gwanda ka ɗauki hannunka ka sama a cikin wuta ko irin garwashin wutan nan. Kwankwaso wannan karan ɗauka yake a arewa ba kowa, zai take kowa ya wuce. Hatta waɗannan 'yan takarkarin su Obi da Atiku, Kwankwaso bai taɓa kallon su a matsayin waɗansu barazana ba, kuma sai ya kaddara cewa wannan Tinubu ɗin kawai zai taka haye ne, zai taka shi ya wuce. Sai ga tun daga takun farko ya fara taka masa birki. Kwankwaso bai taɓa tunani a duniya za a kira shi je EFCC ya yi ɗauki lokacin da ya ɗauka ba, kuma yana ansa tambayoyi. Wannan hujjar da ta sa kenan daga fitowarsa a guje ya tafi ya nemi kotu ta bashi kariya. Kaga kenan dole ne ya ruɗe ta maganganu. Kwankwaso ya ce wai ayi ragas. Me yake nufi da ragas? Ai ba a yin karo tsakanin kan jirgi da mota, alaji. In ka ce za ka yi, kai ka san wane ne zai sha wahala. Ko mu ɗin da yake taɓawa ya ce kaza, ai ba wai ba za mu iya yin hayaniyar ba ne, ba kuma ba za a iya yin duk abin da yake tunani ba ne na siyasa. Kawai mun kaddara Kano ce a gabanmu, mutanen Kano ne a gabanmu, kuma muna so Kano ta ci gaba. Amma alhaji, kana da gwamnati ko kuma ka kafa yaranka, ka ki bari su yi ayyukan da ya kamata al'umma su ce sun gode. Kullum ɗora su kake akan rigima, gaba, faɗa, ya za a yi a ce an yaga ta? Yanzu wannan kalmomin Kwankwaso ya manta 2003 zuwa 2007, 2007 zuwa 2010 ko 2011, duk ya faɗi irin wannan kalmomin. Me bai faɗa ba? Kuma daga ƙarshe me nasarar Kwankwaso?
Har zuwa yanzu nan ba dan gatansa da Ubangiji Allah ya sa aka shiga wannan faɗan ba na kotu, shi Kwankwaso ya san ai yayi laushi. Kuma su sun san APC ta jihar Kano da APC Najeriya da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Tinubu wallahi ba kan wallasa ba ne. Kuma duk wannan abin da Kwankwaso yake ta faɗa, kallonsa muke mu ga a ina zai dire. Ai yanzu ya bari tukuna Allah ya kai mu 24 ga wata a yi shari'a, sarkin Kano Aminu Ado ya dawo gidansu. Za mu falle siyasar, za a fara yi, ai ba a fara komi ba.
Honorable Ahmad S. Aruwa kenan, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC a jihar Kano. To amma a yayin da yake wannan lafazi, filin baje haja ya nemi takwaransa, wato sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP a Kano, Honorable Musa Nuhu Yankaba, domin jin shin wai babu wani abu da jam'iyyar za ta yi ne domin ganin an dawo kan turbar zaman lafiya da kyautata rayuwar mutanen Kano a gwamnatance. Sai Honorable ya kada baki ya ce.
Dan uwa na gaskiya ne, ka san yanzu mulkin siyasa ake yi, dimokuraɗiyya ce. Kuma ni ina ganin duba da abubuwan da suka faru a wasu jihohi, gwamnoni ba bakin abu bane suna naɗa sarakai kuma suna cire wasu. Domin a jihar Kogi an yi, a jihar Kebbi an yi, a jihar Zamfara an yi, amma ba mu ji katsalandan ɗin zargin da muke na gwamnatin tarayya ba. Saboda haka wannan abu da ya faru a jihar Kano, muna ganin wasu ne suke so su yi amfani da wannan dama domin kawo cikas ga al'ummar Kano. Sai dai an yi sa'a, mutanen Kano suna son Sarki Sunusi, domin ko babu wanda ya fito ya da kara akan mai da Sarki Sunusi da aka yi. Da mutanen Kano ba sa so, da yanzu wani sabon labari ake, amma babu wani mutumin Kano da ya fito ya ce Allah wadai. Sannan wannan doka ba sabuwa aka yi ba, waccan ce majalisa ta kira wacce ta naɗa Gandu, wadda Ganduje sa suka naɗa sarakan, aka kira ta aka yi mata kwaskwarima duba da cewar ba taɓa yin irin wannan ba a tarihin jihar Kano. Tarihin jihar Kano fiye da shekara 1000 sarki ƙwaya ɗaya ne, sai hakimai. Saboda haka muna so a dawo da wannan martabar sarautar, aka ce a mai da sarki guda ɗaya, raguwar kuma waɗannan sarakai da aka naɗa su kowa ya sauka ya koma matsayin da yake kai, domin duba da abin da zai zo gaba don ci gaban jihar Kano da haɗa kansu masarautar da kuma ci gaba da martaba masarautar jihar Kano. Amma wannan abin da yake faruwa, mu a jam'iyya, a matakin jam'iyya, kamar yadda kai tambaya, ba mu da ruwa da za mu shiga ciki mu hana gwamnati ta aikinta. Haka kuma tunda magana tana gaban kotu, to kaga mu jam'iyya ba abin da za mu iya cewa, kuma babu abin da za mu iya yi. Mu dai a matsayin jam'iyya mun san gwamna abin da ya daidai ne, domin ya bi dukkan matakai da ya kamata ya bi wajen aiwatar da wannan abu, kuma muna tare da shi, kuma domin al'ummar jihar Kano ne suka nema wannan abu kuma aka yi musu. Don haka duk abin da al'ummar jihar Kano suka nema aka yi musu, mu a matsayin jam'iyya muna tare da wannan.
Honorable Musa Nuhu Yankaba kenan, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Sai dai kuma a wajen hadiman Gandujiya irin su Honorable Ahmad Dauda Lawan, wannan lissafin fa ya fi gaban alakar gwamnatin Kano da masarautu. Kurum fito na fito gwamnatin Kwankwasiyyar ke yi da mutanen Kano baki ɗaya.
Yau gashi mun samu mai magana da yawun gwamnan jihar Kano, mai bashi shawara a harkar siyasa, yana ikirari, yana magana cewa su gwamnan su yafi ƙarfin kotu. Sun manta da cewa kotun nan ita ce ta tabbatar da su a matsayin gwamnan jihar Kano, domin ta tabbata mu muka samu nasara a kotuna guda biyu. To wayannan gwamnatin ba za mu ce mata gwamnatin ayan awon igiya ba, sai dai mu ce mata gwamnatin mutanen da ba su shirya karɓar gwamnati ba. Babu wani abu da aka yi wa jihar Kano a tsawon shekara ɗaya sai hauma hauma, sai harbi matti, sai gilli, sai izgili, sai abubuwan da bai kamata ba. Inda muka gode wa Allah, dukkanin wani zargi ko kuma jifa da aka yi gwamnatin mu ta baya, gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sai da wannan abin ya tabbata a wannan gwamnatin. Kuma kullum muna faɗa, kar ku je ku taɓo Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Duk lokacin da kuka taɓo, duk mutumin da ya riƙe Allah, to Allah ne ke shiga mai faɗa. Duk lokacin da kuka taɓo Dr. Abdullahi Umar Ganduje, za ku tsinta kanku a cikin ibtila'i kala kala. Muna nan a kotu muna jiran wannan masarautu namu masu albarka guda biyar. Mun gode wa Allah, wannan hawa da aka yi na sallah, kowace masarauta mun ga sarkinta a cikin fadarsa, ya je ya ci gaba da zama, yana karɓar baƙi, yana yin duk abin da ya kamata. Muna mai tabbatar wa al'ummar Kano wannan tsarin zai tabbata insha Allahu daga nan har zuwa 2027 za a ta wannan kes ɗin, domin mutane ma su sani fa, in an kada mu a kotun farko ma fa akwai kotu ta biyu, sannan kuma akwai kotu ta uku. Kuma duk wata kotu in za a tafi, magana ce kamar yadda lokacin da muka samu nasara a kotu ba su sauka da kan kujerarsu ba. To mu ma Sarki Aminu, ko da ba a samu nasara a kotu ta farko ba, yana nan a matsayin sarki, za mu yi appeal. In an tafi Supreme Court, yana nan a matsayin sarki. Da haka wannan abin zai iya kai mu case ne, ba criminal case bane ba, wannan case ne civil case, zai iya kai mu har shekara 4 ana yi kafin lokacin zaɓe. Da haka wannan abin ƙalubale ne gare su, suna so su yi abu amma Allah ya ƙi ba su iko. Mai su kalli wannan abin ibtila'i ne a gare su, su gyara, amma sun ƙi. Da haka al'ummar jihar Kano, kwantar da hankalinku.
Honorable Ahmad Dauda Lawan kenan, tsohon mai taimakawa tsohon gwamna Ganduje kan ayyukan ra'ayi ƙasa. Ba wai ga shi kaɗai ba, hatta sarakan yaƙin jam'iyyar APC irin su ɗan na Audu Gidan Shanu suna ganin an zo wani taƙifa da ya zame wa mutanen Kano waƙe a farilla. Ko ina dalilin sa?
Tun da muke a jihar Kano ba mu taɓa ganin gwamnatin da ta zo wadda take koma baya, wanda duk inda al'umma take mutane masu amfani, musamman abin da ya shafi harkar manoma, harkar 'yan kasuwa, take son dole sai ta dawo da hannun agogo baya, sai an yi kacce-kacce da irin waɗannan harkokin. Yanzu shi kansa idan ka ɗauki harkar ilimi a gwamnatin jihar Kano, ka iya cewa zero. Duk abin da ka ɗauka a gwamnatin nan ta jihar Kano, idan ban da rushe-rushe, babu wani abu da za ka auna kai musu alƙalanci wanda suke wa al'ummar jihar Kano. To abubuwan da za mu zo mu faɗa musu yau, idan ka ɗauki mutanen nan na ƙaramar hukumar Kiru, musamman dajin nan na ɗan Soshiya, wanda a waccan gwamnatin ta baya an zo a so a rusa jihar Kano, irin abubuwan da yake faruwa Sokoto, Zamfara, Katsina ya faru a jihar Kano. Amma yau wannan gwamnatin talakawa ne suka kawo su, kuma majority mutanen nan da suka mallaki dajin nan, wanda suke da shaidar mallaka, majoritin su da yawan su ɗan Kwankwasiya ne. Amma yau rana tsaka an zo ana neman a yi musu karfa karfa, har da wai waɗansu wanda suke kiran kansu su jami'an gwamnati ne, wanda sun je kowanne manomi duk eka sai mutum ya ba da wasu kuɗaɗe maɗuɗai. Na farko gurin su ne, haƙƙin su ne, talakawa ne, kuma da yawan su ƴan Kwankwasiya ne su suka kawo wannan gwamnatin. A wannan gabar za mu kira da shi kansa Sunusi Sira da Kwankwaso, domin shi suke kira da kotun koli na jihar Kano. Na farko mutum ne mai kima, mutum ne mai mutunci, ya zama lallai ka faɗa wa gwamnati gaskiya. Wannan dajin a duba irin fitintunin da yake a baya, waɗanda suka zo suka noma dajin nan aka yi musu da Allah da Annabi suka mallaka, a dubi alkairan da suka kawo, wanda in ban da su da tuni al'ummar da suke jihar Kano sama da mutum miliyan 20 da tuni kowa ba wannan maganar ake ba. Amma yau rana tsaka waɗannan mutanen da suka hidimta wa al'umma, suka sadakar da rayuwarsu, suka shiga cikin dajin nan, suka gyara shi, suka noma shi, suka mallake shi, yau a ce a zo a dinga neman a yi musu karfa karfa. Wannan gwamnatin jihar Kano, matsawar kuka tafi a haka, abinda za mu faɗa muku, 2027 billahi azim sai kun riga rana faɗuwa.
Matashi ɗan na Audu Gidan Shanu kenan, ɗan siyasa a Kano. Kallon lamarin ta fuskar motsin gwamnati da kuma rawar da take iya takawa wajen yi wa mutanen Kano hidima. Kamar yadda aka ji ne, masu hamayya zarginta suke yi da karkata dukkanin ƙarfinta zuwa ga faɗa da abokanan hamayyar siyasa da sauran jama'ar gari. Shin a tsawon shekara guda akwai abin nunawa na nasara ga wannan gwamnatin? Masu tsinkaye da bibiya kan al'amuran mulki dai suna ganin ko iya ayyana dokar ta ɓace a fannin ilimi da gwamna Abba Kabiru Yusuf ya yi abin a yaba masa ne matuƙa. Kuma alama ce ta cewa za a kawo wa fannin ilimin ɗauki da yake buƙata cikin gaggawa. Sai dai kuma akwai wasu ababen lura dangane da wannan manufa da gwamna ya ce za su mayar da hankali a kai. Ga dai Dr. Abdulsalam Muhammad Kani.
Na dokar ta ɓaci akan matsalar ilimi a jihar Kano abin a yaba ne matuƙar gaske. Kawai dai in kai wa jawabin gwamna taza da tsifa, na ɗaya za ka ga ya gaza wajen ya faɗi abin da ya shafi ilimin manya, abin da ake cewa adult education. Na biyu, dokar ta ɓacin kusan bata ce komai ba akan abin da ya shafi makarantun gaba da sakandare, banda ma'aikata guda 1,000 da aka ce ana son za a ɗauka. Na uku, za ka ga dokar bata faɗi a ina ne za a samu kuɗaɗen da ake son za a aiwatar da abubuwa kimanin guda 21 da gwamna ya ambata ba, duk da na gamsu yawancin abubuwan da gwamnan ya faɗa dama suna cikin kasafin kuɗi. Na huɗu, gwamna ya gaza wajen ya tabbatar da shin waɗannan abubuwan da za a yi akwai kuɗaɗen a ƙasa ko kuma babu kuɗaɗen. Abu na huɗu ko na biyar wanda kusan dokar taɓacin da aka ayyana ba ta haƙiƙance shi ba, bisa ƙa'ida ya kamata in ka ayyana dokar ta ɓaci, to kowane abu da ka furta za ka yi, ka faɗi daga wane wa'adi zuwa wane wa'adi. To in ka kalli waɗannan abubuwan guda 21, za ka ga yawancinsu gwamnan bai faɗi wa'adin da yake ganin a cikinsa zai aiwatar da waɗannan abubuwan ba. Amma duk da waɗannan abubuwan da na ambata, Ina da yaƙini 100% matuƙar waɗannan abubuwan sama da guda 20 da gwamnati ta ce za ta yi don ceto ilimi, matuƙar aka yi su, to na ɗaya ina da yaƙinin makarantunmu za su inganta. Na biyu, ina da yaƙinin yaran da ba sa zuwa makaranta za su koma makaranta. Na uku, ina da yaƙinin malaman kansu hazaƙarsu da mai da hankalinsu za a samu bunƙasar koyo da koyarwa da abubuwa masu kama da.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC. Idan muka sake komawa kan kalaman 'yan siyasa da ke baje hajarsu, shi ma Aminu Agaji ya leƙo filin baje haja, yana mai faɗin ko a yau kasuwa ta watse, ɗan koli dai ya riga ya ci riba.
Mu 'yan jam'iyyar APC, musamman 'yan gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ko yau kasuwa ta watse, ɗan koli ya ci riba. Mun taimaki maza, mun taimaki mata, mun taimaki 'yan kasuwa. Yau a ce ka ji gwamna ya ce rundunar 'yan sanda ba ta ba shi haɗin kai, ko ka ji ya ce yana zama barazana in ya bi ta Nasarawa. To duk innin wannan inna lancika da jalle kujalle da gwamnatin NNPP take a jihar Kano, yau rigima da 'yan kasuwa, gobe rigima da masarautu, jibi rigima da masu kuɗi. Ina tabbatar maka yau in za a sa zaɓe, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya faɗa a jihar Kano. Mu da muka ce a jam'iyyar APC, maganin ku kenan 'yan Kano. Wanda yake jin bari ya ji hoho. Kun ji hoho. Shekarar farko an yi tafka-tafka, an yi ruguje-ruguje, an yi almabazzaranci, ba ayyukan alheri. Ka je wai Madugu yana cewa wai 'yan adawa sun hana gwamnan jihar Kano aiki. Mun hana shi aiki ko ka hana shi aiki? Mu muna zargin duk abin da ake a jihar Kano ba tunanin gwamna ba ne, tunanin mai gidansu ne. Ko yau mun yi nasara, al'ummar jihar Kano suna ba rabo da gwani ba kafin a mai da kwamansa shine fama. Yau mai girma shugaban karamar hukuma tsoho ya taimaki al'umma. Yau a Minjibir da Ungogo ana wai Allah wadai da kujerar majalisar tarayya. Muna tabbatarwa da 'yan Ungogo da Minjibir ba mu da jagoran juyin juya hali wanda zai ɗauko kitse daga wuta ya ba talaka, ya ba malami, ya ba basarake, face Ambasada Abdullahi Garba Ramat. Allah ya kawo babban rabo.
Matashi Aminu Agaji kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano. Kafin mu naɗe tabarmar shirin, sai mun leƙa jam'iyyar PDP da muka sake karɓar bakuncin Auwalu Waro Mai Zane, yana mai yin tsokaci game da naɗin da shugaban ƙasa ya yi wa tsohon ɗan takarar gwamnan Kano na APC, Dr. Nasir Yusuf Gawuna, da yake ganin muddin bai ɗauki matakin nema wa kansa makoma a siyasa ba, to fa za a shafe tarihinsa ne a siyasa kacokan.
Wajibi ne Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, a wannan gabar ina ba da shawara, lalle ilalla ka yi duk yadda za ka yi ka dawo tafiyar Dr. Malam Ibrahim Shekarau, domin kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Abin kunya ne, abin takaici, wanda ya tsayi da kai takara kuma wanda kai wa mataimakin gwamna ya fi kowa sanin waye kai, amma a bakka da kujerar da ake iya ba wa ɗan adawa, wanda ko ni a matsayina na Auwalu Waro za a iya bani wannan kujerar. An ba wa 'yan adawa ma daban-daban, an ba wa matattu a siyasa daban-daban, an ba wa mutane da ba su da wata capacity irin taka ko makamancin irin taka, an ba su irin wannan mukamin. Wannan ta nuna cewar damun turin je kaka mutu aka yi ma. Kuma wannan ya nuna cewar in dai kana tare da gwamna Abdullahi Umar Ganduje ko a cikin jam'iyyar APC, wallahi sai dai ka zama kuturin bawa, babu wani abu da za su ƙara more dama, domin manufar Ganduje da kaɗan ta fita Kwankwaso alheri, domin shi Ganduje bambancinsa da Kwankwaso yana musuluntar da maguzawa, sannan kuma Ganduje yana iya sauraro kuma iya yin nadama in ya aikata abu. Ba daidai ba ne irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Wajibi ne a zo a yi koyi da Sardaunan Kano, kuma wajibi ne duk ɗan Kano zo yanki katin jam'iyyar PDP ya yi rijista, domin guguwar da za ta taso, ko ana so ko ba a so, sai ta yi gaba da wa'annan 'yan awon igiyan, sai ta yi gaba da mutanen da suka sa Najeriya da jihar Kano kukan jini. Wannan ita ce shawarar da zama ba talakan Najeriya. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Honorable Awwal Waro Mai Zane kenan, ɗan takarar sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP a jihar Kano. Sauraro.
Duka-duka iya abin da ya sawaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala ya zo gare ku a shafukanmu na sada zumunta, musamman ma irin su YouTube channel Ɗan Uwa Rano TV. Ibrahim Ishaq Ɗan Uwa Rano da na gabatar nake fatan za mu kasance lafiya.